Kana fama da matsala da lissafi, wannan bidiyo naka ne. Ku ga yadda za mu yi power law. Power law abin da yake nufi da kana da power a cikin bracket da kuma waje, kawai za ka yi multiplying ɗinsu ne. X times y, shikenan kana da xy. Bari mu kalli examples ɗin nan. Na farko ina cewa b raised to power 3 a cikin bracket da kuma power 4 a waje. Shikenan sai ka ce b raised to power 3 times 4, ka yi multiplying nasu, ya zama b raised to power 12. Ka gama. Wannan na gaban kana da 3m squared raised to power 3. Wannan power da yake wajen bracket ɗin nan zai taɓa kowanne da yake cikin bracket ne. So ka ga 3 zai taɓa shi tunda nan power 1 ne, ka ga sai ka yi times 3. Haka kuma zai taɓa shi ma m ɗin, za ka yi times 3. So ka ga wannan 2 times 3, wannan 1 times 3. Shikenan kana da 3 raised to power 3, wannan kuma m raised to power 6. So kana da 3 raised to power 3 zai baka 3 times 3 times 3 sau uku, which is 27, nan kuma m raised to power 6. Wannan na ukun ku gwada ku ajiye mana amsan ku a comment section. Sannan kar dai ku manta ku yi liking, following da sharing videos namu.